Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 11. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda aikin banza. A ji dai tsoron Allah ba dai mutum ba, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Faɗin Lukman yana mai juya ƙiya. Bature ya ce, "Show me your friend and I will tell you who are you." Yanzu duk lokacin da wannan halin naka zai fito, cewa za a yi nima haka nake. Gaskiya ka gyara, kowa zai iya kama gabansa ai. Faɗin Samir tare da shigewa cikin gida. Kan bala'i, lallai ma yaron nan. Lukman ya faɗa tare da shiga cikin motar ya zauna. Haushi ne ya tunnuƙe Samir bayan shigar shi guest room ɗin. Domin kuwa Aimana ya gani cikin wasu kayan ta sha kwalliya, ba irin wanda ya gani jikinta ɗazu ba. Hakan ne ya tabbatar masa da ita aka zaɓa masa matsayin mata. Dogon tsaki ya ja wanda ya sa sai da ta firgita. "Ke, miƙe tsaye," ya faɗa in an order. A razane ta miƙe, gabanta na faɗuwa. Idan har ta ce ba ta ƙaunar ya Samir, ta yi ƙarya. Sai dai a duk sanda ta kalle sa sai ta ji wani irin mugun faɗuwar gaba, tare da wani irin tsoro. "Ke kin san ni kuwa? Ki yi gaggawar faɗa musu ke baki suna. Domin kika kuskura kika yadda aka ɗaura wannan auren ko? Your life will be miserable. Sai kin gwammaci mutuwa. Kin ji ni?" Ya faɗa a kausashe. Sai da ta razana daidai lokacin da wayarsa ta yi wani ɗan ƙara alamar saƙo. Kamar ba zai duba ba, sai kuma ya ɗauko wayar ya duba. Saƙo ne kamar haka. "Your kind heart and beautiful mind are just a few of the many things I cherish. Each and every day with you is a gift and I intend to cherish it every chance I get. I need you in my life." Daga can ƙasan message ɗin aka rubuta Kultum. Wani irin tuƙuƙi zuciyarsa ta fara yi masa. Tuƙuƙi bai san lokacin da ya rotsa wayar da bango ba. Take wayar ta tarwatse a ƙasa. Amina kuwa wani irin murɗawa cikin ta yi. Tana kuma jin lokacin da jini yake bin ƙafafunta saboda tsabar razana. Dama kuma haka take idan har ta gama period. Idan hankalinta ya mugun tashi to sai ya dawo. Har wani zawa-zawa take ji. Jikinta kamar mazari tsaba yadda yake rawa. Wani wawan kallo ya bi ta da shi kamar wani damisa yana shirin sauke bala'insa a kanta. Allah ya taimaka Lukman ya yi sallama ya shigo. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke wanda ya saka Lukman ɗin ƙare masa kallo. Sannan ya mai da kallonsa zuwa kan wayarsa da yake ya sha ƙasa. Sannan ya kalli Amana da kaɗan take jira da fashe da kuka. "Amaryarmu, lafiya dai ko? Na ganki a tsorace." Kallon Samir ta yi sannan ta kalli Lukman ɗin. Sannan ta girgiza kai tare da faɗin, "Ba babu komai." Wayarsa ce ta faɗi ƙasa ta fashe. Ƙara kallon wayar yayi sannan ya kalli Samir tare da faɗin, "Ta faɗi ko kuma ya buga ta a ƙasa. Wannan wayar kamata da an ɗaga an maka ta a ƙasa. Zan shiga cikin gida." Faɗin Amana cike da in'ina. Hannu Lukman ya saka cikin aljihu ya ciro kuɗin da bai san adadinsa ba, saboda sam bai san da tafiyar ba. Ya miƙa mata. Girgiza kai Aimana ta yi tare da faɗin, "A'a, na gode. Haba haba amaryanmu. Sai dai idan kin raina, don Allah ki karɓa." Hannun ta rawa yake tsabar tsoron Samir ɗin ta ce, "Na gode," tare da saurin ficewa daga ɗaki. Harara Lukman ya watsa wa Samir sannan ya ce, "Ɗan iska mai kuma kai haka, ba dai dukan ta kai ba ko?" Shi ma hararar ya watsa masa tare da faɗin, "Idan na dake ta za ka ganta haka ne? Ai da yanzu tana asibiti. Wallahi idan har na gano 'yar iskar yarinyar da take tura min text a wayana, sai na kakkarya ta wallahi." Ya fice bayan ya ja dogon tsaki. Tas kuma? Wa Samir ɗin? Lallai ko ke wace ce kin ɗebo da zafi. Faɗin Lukman tare da wani murmushi. Sannan ya tattare wayar da Samir ɗin ya tarwatsa ya fice daga ɗaki. Turis Samir ya tsaya kasancewar sun yi clashing da Daddy zai fice daga gidan. "Ina fatan kun fahimci juna kai da Aimana. Don wata 3 in ta saka bikinka. Kana koma ka soma shirin haɗa lefe da kuma kuɗin sadaki. Wannan shine a gabana. Dan sisi ma ba zan saka ma ba don kana aiki ai." Daddy yana gama faɗin haka ya saka kai. Kamin ya ƙarasa ficewa Samir ya yi saurin faɗin, "Za mu koma yanzu, Allah ya kiyaye hanya." Shine abin da Daddy ya faɗi tare da ficewa. Lukman da ke bayan sa ya fashe da dariya tare da faɗin, "Kano za mu dawo haɗa akwati ko kuma Dubai za mu je?" "Gidan ubanka za mu," Samir ya faɗa a kufule, tare da yin hanyar ɗakin Inna.
Ko mai ya tuna kuma sai ya dawo daidai inda Lukman ɗin yake tare da faɗin "Fuck you." Sannan ya fice. Murmushi Lukman ya yi tare da nufar ɗakin Inna don mata sallama. Magana suka yi sosai shi da Inna akan ya saka wa Samir idanuwa. Kamar zai faɗa mata yadda suka yi shi da Samir ɗin da safe. Sai kuma wani tunani ya faɗo masa ya fasa. Ko da ya fito a cikin mota ya samu Samir ɗin ya cika fam kamar ya bindiga. Malam, ba fa ni zan yi driving ba. Don gaskiya na gaji. Kuma ba kai wa Inna sallama ba. Kuma ka san man bata san za mu wuce ba. Ya kamata ka je ku yi sallama. Ba zan je ba to. Samir ya faɗa a kausashe. Lukman bai ce komai bai shiga ya tada mota suka bar unguwa. Karfe 7:12 suka isa gida. Ɓallen murfin motar yayi tare da rufewa da ƙarfi. Sannan yayi hanyar faɗinsu. A dai ji tsoron Allah, a fito a yi sallan magariba. Kuma banda shaye-shaye, faɗin Lukman da ƙarfi sannan ya faka motar ya rufe. Tare da nufar nashi motar ya tada ya fice daga gida. Asma'u, sam na yi mamakin canjawar Kulsum lokaci guda. Ita da take ta bala'i akan ba zan je kamfani talla ba. Sai gashi ita ke tausata akan in yi haƙuri in je. Idan ba haka ba wani tashin hankalin zan samu a cikin gida. Amma ta tabbatar min za ta yi wani abu a kai. Bayan ta gama lallaɓa ni ta ɗauko wayar da Usaimin ya saya min. Sannan ta nuna min wani lambar da ta yi saving da Nur. Sannan ta miƙa min wayar tare da faɗin, "Aikin ki zai fara daga yau. Ki tura masa saƙo yanzu don Allah." Amsar wayar ne gabana na faɗuwa. Sai da na ɗauki tsawon mintuna 5 sannan na shiga message. Na soma typing kamar haka. Na dai rubuta kalaman soyayya. Sannan na miƙa mata wayar. Sai da ta gama karantawa, ta yi murmushi tare da faɗin yauwa haka yayi. Sannan ta ƙara da Kulsum a can ƙasan message ɗin. Sannan ta miƙa min wayar tare da faɗin, "Kullum kika yi masa message, ki riƙa saka sunana a ƙasan message ɗin. Yanzu tura masa wannan ɗin." Sai da na wani dogon ajiyar zuciya sannan na tura. Wayan na nuna sent kiran Usaimin na shigowa wayar. Kallon Kulsum ɗin na sai ta ɗaga min kai alamar ki ɗauka mana. Mutumin nan na son ki. Kada ki yi wasa da damar ki domin samun irinsa a nan gaba zai miki wuya. Kada yake ruwan ido saboda kin ga kina da kyau. Tana gama faɗin haka ta fice. Cikin zuciyata nake faɗin gwara ma haka. Allah dai ya yi wa Bishayar albarka da ta kawo yayi wannan dabara na tura ki talla. Kin ga yanzu komai zai tafi min daidai. Babu yadda zai gane ita ke masa saƙo idan ya ganta a ma'aikata tana tallar kunu. To mai ma zai yi da 'yar talakawa mai tallar kunu? Ai babban goro sai magogin ƙarfi. Yanzu ba a bin kyau. Mai kuɗi sai 'yar mai kuɗi, talaka sai ɗan talaka. Babu yadda za a yi Samir ya ga Asma'u na tallar kunu a kamfaninsa. Yi tunanin ita ɗin 'yar mai kuɗi ce, duk kyawunta. Kallon ƙasƙantacciya zai mata. Don haka ni ba abin damuwa ba ne a wajena don ta tafi sallah. Sannan ma ai ga Usaimin yake ko ubanwa, ai na taimaka mata don ba zan faɗa wa kowa ba. Ko ba komai ita ma ta ɗan samu na nuna wa ƙawaye. Ta ƙarasa faɗi a zuciya tana wani dariya. A zahiri daidai lokacin da take isowa falon. Siyaye kenan idan nera. To nawa ne namu kasan idan an sayar da kunu? Washe baki yaya ta daga zaunen da take tare da faɗin, "Ja'ira, kin sauko kenan. Da kika ce ba zai yiwu ba ta je talla." Zama Kulsum ta yi tare da faɗin, "Kin san tsorata ne daga farko. Kin ga na farko ga ta da shegen kyau ga haske. Ina tsoron ta je ta haɗu da wani hamshakin saurayin ne yayi wuf da ita. Muna nan sakaka da baki. Mun tura ta inda ta yi babban kamu. Amma daga baya da na yi wani tunani sai na sauko. Na san su ma masu kuɗin ba su aure sai inda za su ƙaru. Talaka sai talaka, mai kuɗi sai mai kuɗi. Kin ga idan ta tafi can talla babu wanda zai gane ita ɗin ɗiyar mai kuɗi ce. To me zai kawo ɗiyar mai kuɗi shahararren kamfanin tallar kunu?" Ta ƙarasa maganar tare da wani fashewa da dariya. Suna tafawa da Laurar da ke kusa da ita. Ni kuwa ina can ɗaki ina waya da ya Usaimin. Sai dariya nake yi ban ma san me suke ciki ba. Dan ya Usaimin akwai barkwanci. Sai haɗa ni yake da ƙannensa muna gaisawa gwanin sha'awa. Musamman yadda na ji suna jan sa yana biye masu. Kana ji ka san akwai wani kyakkyawar shakuwa da soyayya tsakaninsu. Mun kusa awa muna waya. Abin da ya sa na katse wayar ma cewa yayi ga ma mahaifiyarsa za ku gaisa. Ai ban san lokacin da na katse wayar na kashe gaba ɗaya ba.
Har da wani dafe ƙirji tsabar kunyar da na ji. Shi ma kuma dama zolaya ta yake yi. Murmushi ya bayan ya kuma kiran wayar ya ji ta a kashe. Washe gari tun ƙarfe 11 mai keke napep ya zo. Da ƙyar da nishi mai gadi da kuma mai napep ɗin suka saka ƙatotuwar kulan mai ɗauke da gororin kunun zaƙi, zobo da kuma kunun aya a ciki. Fitowa ne daga ɗaki sanye cikin wani material doguwar riga kalar ja, sai wani hijab da ya koɗe a saman kai. Amma kuma hijab ɗin a wanke yake har da guga. Kasancewar Kulsum ta kawo shawarar in je cikin tsafta, saboda idan ban da tsafta babu mai siyan kunun. Kawai dai kaya ne sababbi ba zan saka ba. Tunda na shiga keke napep nake tunani. Ƙarar wayata ne ya dawo da ni daga cikin hayyacina. Saboda Kulsum ta bani wayar akan in tafi da ita cikin napep in tura masa da good morning text. Sai da wayar ta gama ringing dan ba ɗauka zan ba. Ya Usaimin ne ke kira. Sannan na shiga text message na tura masa text. "Meet a new day, sweetheart." Na yi sending na kashe wayar gaba ɗaya. Daidai lokacin da suka isa katafaren kamfanin, sai da gabanta ya faɗi ganin irin girman kamfanin. A saman can kamfanin aka rubuta sunan kamfanin da wani rubutu mai ƙyalƙyali kalar golden sai sheƙi yake. Waziri Gold Stock Company Limited. Kin bari a shiga mukai, sai da wani ɗan saurayi ya fito daga cikin kamfani ta da yi wa mai gadin magana, sannan ya wangale katon gate ɗin gaba ɗaya. Kamfanin kamar da gold aka yi shi, saboda yadda yake sheƙi da kuma walwali. Security four ne suka kama wannan ƙatoton kula har zuwa wani ɗan ruwa da ke can nesa da ainihin ginin da zai sada ka da cikin ma'aikatar. Sannan suka ajiye kulan. Tsakanina da masallacin kamfanin bai da nisa sosai. Barka da zuwa cikin wannan kamfani. Sunana Basiru. Ina fatan za ki yi abin da ya kawo ki kawai. Don yin abin da bai shafe ki ba zai iya ja miki mummunar wulaƙanci da kuma kora wanda hakan ka iya shafa ta. Don da ƙyar na samu aka amince za ki soma sayar da kayan sana'arki a nan. Saboda haka ki kiyaye. Jinjina kai na yi tare da faɗin nagode. Sannan na zauna akan wani farin kujerar silba da ke ajiye a wajen. Ƙaton kulan kunu a gabana. Buɗe kulan ya yi tare da ɗaukar kunun zaƙi ya wuce. Bayan wucewarsa da minti 10 sai ga wasu maza gaba ɗayansu sanye da kayan aiki. Irin overall ɗin nan. Su uku sun nufo inda nake. Ke ce kike sai da kunun zaƙi? Suna tambaya suna mai kallon juna. Eh, ni ce, me kuke buƙata? Kamin su ce wani abu, wata dalleliyar mota kalar baƙa wuluk ta kunno kai. Gaba ɗaya na ga mazan sun ruɗe suna faɗin, "Wallahi shine CEO ne, Oga Samir ne. Wallahi mu yi maza mu ɓoye tun kafin abincin mu ya ƙare cikin ma'aikatan nan. Don ka san ya mana kashedi akan barin wajen aiki lokacin aiki ba tare da lokacin break yayi ba." Faɗin ɗayan wanda ya fi su tsayi. Bayan rumfar suka laɓe. Kasancewar wajen fakin ɗin yana kallon inda nake daga can nesa, shi ya bani damar ganin wanda ya fito daga cikin motar. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito dogo sosai. Sai dai baƙi ne shi, amma ba irin mummunan baƙin nan ba. Kyakkyawa ne sosai na bugawa a jarida. Duk kuwa da kasancewar fuskansa a tamke yake, hakan bai hana ni ganin kyawunsa ba. Zuciyata ce kawai ke bugawa kamar za ta faso ƙirjina da fito. Kuma na kasa ɗauke idanuna a kansa. Wani irin yanayi nake ji a jikina, kamar ya tsaya ne ta kallonsa. Tafiya yake a nutse, mutane sai gaishe sa suke, amma sai dai kawai ya ɗaga musu hannu. Sanye yake cikin ƙananan kaya wanda ya masa mugun kyau. Rigar jeans ce sai rigar kalar navy blue. Ya rufe fuskansa da glasses wanda zai hana ƙwayar idanunsa. Masha Allah. Shi ne abin da na faɗa tare da rufe idanuwana, ina mai jin baƙon yanayi yana shiga na. Sai bayan ya shige ne waɗannan samarin suka fito tare da saurin sayan kunu, sannan suka koma ciki. Ni kuwa gaba ɗaya idanuwana akan inda ya shiga nake, ko Allah zai sa ya ƙara fitowa in gansa, amma ko ƙyallinsa ban gani ba. Tun bayan mutane uku da suka saya, babu wanda ya ƙara zuwa saya har lokacin azahar. Zuciyata ne na ji tana bugawa da ƙarfi, kamar an ce na ɗaga idanuwana na hango sa, amma wannan karan tare yake da wani. Wannan karan fuskar nasa ya fi na ɗazu ɗaurewa. Ta wani hanya daban na hange su sun bi.
Amma sai na ga sun ɓullo wajen masallaci. Ina ta kallon su har suka shige masallacin. Sannan ni ma na ɗauki buta wanda a nan wajen na gansa. Na yi alwala tare da shimfiɗa ƙaramin ɗan kwali na na yi sallah. Bayan na idan na zuba a ƙofar masallacin idanu, ko zan ga fitowarsa. Mutane suna ta fitowa amma shi ban ga fitowarsa ba. Abin takaici, maza ne suka cika gabana suna sayan kunu, zoɓo da kuma kunun aya. Wanda hakan ya hana ni ganin fitowarsa. Sai dai abin da ya bani matuƙar mamaki, kamun ƙarfe 2 na kaf komai ya ƙare har ana nema. Sai da na tattare gororin kaf cikin buhu, sannan na irga kuɗi, sai dai abin da ya bani mamaki. Yaya ta ce na 6,000 da wani abu ne, ni kuma na ga na 4,500. Tunani na dinga yi, ina kuɗi suka yi bayan a iya sani na babu wanda ya siya bai bani kuɗi ba. Idan aka cire Basiru wanda ya shigo da mu cikin ma'aikatar. Na irga kuɗin ya fi sau shurin masaki, amma still haka nake gani. Jiki a sanye na miƙe tare da saka kuɗin cikin aljihun material da ke jikina, kasancewar yana da aljihu. Hanyar gate na nufa domin neman abin hawa, don ba zan iya ɗaukar kulan ba, duk da kuwa babu komai a ciki, amma akwai ta da mugun nauyi. Sai da na yi mai gadin magana sannan na fita, gudun kada ya hana ni shigowa. Na jima a bakin titi kamin na samu mai keken da zai maida ni gida. Shi ya shigo ya ɗauki kulan, ni kuma na ɗauki buhun gororon. To mai kunu, sai gobe. Gaskiya kuninki da daɗi sosai. Mutane sai magana suke yi akan kuninki. Ki ƙara hannu domin yau da yawan mutane sun ciji yatsa da ba su samu kunun nan ba. Murmushi ne tare da faɗin nagode. Allah ya kai mu gobe. Ina faɗin haka na nufin Napep ɗin. Na saka buhun a boot ɗin Napep ɗin. Sannan na shiga ina mai ƙara kallon ma'aikatar ko zan ga wannan mutumin da na gani ɗazun. Amma ko ƙyallinsa ban gani ba. Keke Napep ɗin ya tada muka soma tafiya. A daidai ƙofar gidan yaya na ce masa ya tsaya. Shi ya taimaka min ya fito min da kular da kuma buhun gororin. Ni kuma na bashi kuɗinsa ya ja Napep ɗinsa. Gate ɗin na ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe. Yana wani washe baki. Harara na maka masa tare da faɗin ɗan iska cikin zuciya. Hajiya Ma'u har an sayar, masha Allah. Ya faɗa yana wani ƙara washe baki. Tare da nufar wajen kular ya ɗauko. Harara na bi bayansa da shi tare da koma na ɗauki buhun gororin. Na shigo. A tsakar gida na sami yaya, Bishair, Habiba da kuma Laurat. Akan katuwar tabarmar yaya suna shewa. Suna gani na suka ƙara sakin wani shewar har da faɗin a hayye, sannan suka tafa tare da faɗin war. Kai tsaye wajen yaya na nufa tare da duka na ce, "Yaya, na sayar duka, sai dai kuɗin da kika faɗa da safe ba naka na gani ba. Na 4,500 na gani. Na bai wa ɗan sawu 500 na dawo. Ga sauran kuɗin nan 4,000." Na idasa maganar tare da miƙa mata kuɗin. Wani uwar ashar Habiba ‘yar hayi yayi ta yi tare da faɗin, "Wannan ƙarya ne ai. Akwai dai inda kika kai kuɗi. Don a gabana yaya ta irga kunu da zoɓo har na 6,000 har da ɗori. Da haka ki yi gaggawar fito mata da kuɗinta." Da kallo kawai ne yake bin Habiba. Ina mamakin furucinta. Nan take na gane akwai wani abu a ƙasa. Ban ankara ba na ji an fisgo ni an yasara ƙasa. Ta da wanke min fuska da mari. Fiye watan da ke gefe guda ta ɗauka, ta da sheƙa min a fuska, sai da ya shiga hancina. Nan take idanuna suka yi jajir, na rasa inda zan saka kaina, saboda irin yadda na zuƙi ruwan cikin hancina. Kafin in gama dawowa cikin hayyacina, na ji an shaƙa min wuya, har sai da na soma jin numfashina na ƙoƙarin barin jikina. "Sake taka yaya, kada ki yi kisa ta jawo miki wani mummunan bala'i." Faɗin Habiba wacce tsoro ya soma kama ta, ganin yadda baƙin cikin idona na neman ɓacewa. "Barni na kashe shegiya na huta." Faɗin yayi tana nishi. "Ai dama kashe tan akai kowa ya huta." Bishair ta faɗi tana mai maka min harara, wanda ni san ban ma san ta ne ba. Don ina kwance ina ƙoƙarin daidaita numfashina. Kuka na fashe da shi tare da faɗin, "Yayi, mene miki? Ba kya ƙaunata, ni fa jikar ki ce. Ɗanki ya haife ni. Idan ma wani abin uwata ta yi miki ni ban san shi ba. Asali ma ban san ta ba. Ba ku taɓa bani labarin ta ba. Ba ku taɓa kai ni wajen dangina ba. Amma kullum burinki ki ganni cikin baƙin ciki. Me na yi miki yaya? Wani laifi na aikata miki? Wallahi ni ma bana ƙaunar ki kamar yadda ke ma baki ƙaunata." Na fashe da kuka mai taɓa zuciya. Ni ke faɗawa haka ni? Yaya ta faɗi tana mai nuna kanta. Bishayar da Lamrat kuwa riƙe baki suka yi tare da faɗin, "Yaya, kina ji tana faɗa miki magana baki ɗauki mataki ba?"
Kan bala'i lallai ma. Hafsa ce yayi ta ɗauko wani katako. Cikin sauri Habiba ta riƙe katakon saboda tsoron kada yayi ta yi kisan kai, don ta tabbata haɗa su za a yi duka a kulle su. Kuma ta san aurenta ya zo ƙarshe, don mijinta ya daɗe yana mata wani akan shiga lamarin da ba nata ba. Haba yaya, karki da ke ta da katakon nan, idan ta mutu fa? To masu saurare, za mu.